Ko labarin Jamilu?
Ana maganan manyan maguza ba yake maganan wa'innan. Ai tun na daina yayin Jamilu.
Me ke faruwa ne?
Wallahi wani matashi na samu mai masifar kuɗi. Yanzu ma wani malami, wani yan boka nake nema wanda zan haɗa shi da shi ya buɗan bakin aljihunsa.
Rahama, ki ji tsoron Allah fa, da arziki da talauci tun na Allah ne.
Iyaye na fa talakawa ne, kuma in auri talaka 'ya'yana su ƙare a talauci.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta je wajen boka ko mai dubi, sallata ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba. In kika mutu a wannan lokacin, me zaki ce Ubangiji?
Kuma fa haka ne. To Allah dai ya kyauta.
To ko ke fa?
Malam Ibrahim.
Malam Mudi.
Malam Ibrahim sarkin yaƙi.
Kwana biyu.
Wallahi muna nan.
Ya gida? Ya jama'a?
Alhamdulillah, lafiya kalau, wala lafiya kalau.
Ai gwara mu zauna don magana tamu tana buƙatar.
To ina da uzuri.
Ka yi haƙuri mu Kai.
To shikenan.
Kwana biyu, Malam Mudi.
Wallahi alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Wallahi alhamdulillah.
Dama ina ta cewa zan same ka mu zauna.
Ikon Allah, kuma sai gashi kace Usman haɗu a hanya.
Wallahi tallahi, wai na ce ka san abin da yake gewaya a gari kuwa?
A'a, wallahi ban ji ba, sai ka gaya min.
Wato zance ne yake ta gewayawa a gari. Gaba ɗaya kai ka ma zama mijinta ce. Ba a ganin ka a waje, kullum kana gida. Duk abin da matarka ta ce, in ta ce da nan ka zauna sai ka zauna, sai ta ce ka tashi sannan za ka tashi.
Ikon Allah.
To ni kuma a matsayina na aminin ka nace lalle lalle wannan magana tunda tana gewayawa zan same ka mu tattauna ta mu jiya za a yi.
To ga min laifin hakan.
To ai namiji.
A'a, ga min laifin hakan, ga min laifin hakan.
Amma na ka yi yawa, kullum kana gida kamar kai ne mata.
Eh, da na koma gidan kuma gaba ɗaya sai nake fitowa an ce taimaka min da abin da zan ci. Ni fa bana ciki da munafurci. Ai ban san ka canza ba.
Ai ba munafunci ba ne, shawara ce.
Ban san ka canza ba. Da nake ta kici mugun gamo, ashe mugun gamo muka yi.
A'a, saurara mana a mai ɗaukar, a matsayina na abokinka amininka, duk inda na ji labarin da ya shafe ka zan zo in same ka da magana in gaya maka.
A'a, wannan munafurci ne. Wallahi wannan munafurci ne.
Ba muna a
To ai mutane ba sa gane wani abu. Ai idan ka ga zama duk mutumin da suke zaman lafiya da matarsa, in ba a jin tana kai karansa ko kuma yana kai karanta, sai ka ji an ce a gidansu ana ce ina ai daɗi miji ce. Shi kuma a gidansu sai ka ji an ce ai ta shanye shi. To daɗin zama ne. Ni ba na son munafurci. Matata ne, ina son kayana, sannan kuma kai ni ba ma mijinta ce ba ne, ni mijin kanta ce ne ma. Yanzu ma haka wallahi kai na ta yi.
To ashe maganar mutanen ta tabbata da ta ce gun boka ya ta kai ka.
Kai ka san su, kai ma ka san su. Ni wallahi in ma in ma asiri ta yin ma ta yi daidai, dan tana so na ne ta min asiri.
Ga maganar da yanzu ta
Saboda haka ni ba ma mijin ta ce ba ne, kanta ce ne.
Yanzu dai ba za ka gyara ba dai kenan.
To me abin gyara ciki? Sake ta?
A'a.
A'a, to shikenan, zuga ka raba sunna manzo Allah.
A'a.
A raba sunna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Raba sunna.
Ban isa ba, ban isa ba, amma dai magana gyara, ai dukkan namiji ya fita a gan shi ya dawo gida ana marmarinsa, ba kullum kana gida a zaune ba.
To.
Waye matar kai da ita?
To ƴan sa ido, to ƴan sa ido. Ku je ku ta yaɗawa ku ce na zama mijinta ce. Ai bari ka tana guda ɗaya, kuma ni na yarda ta juya ni san ranta yanzu ma aiki na ta yi. To saboda haka bana ciki da munafurci. Duk abin da jama'a za su faɗa su faɗa, inda akan matata ce ina son kayana. Ni ba ma mijin ta ce ba ne, ni mijin kanta ce ne.
To yanzu daga gyara kayanka sai ka tashi kana faɗa.
Yawwa. Me abin gyara?
Ni Ne wa zai gaya ma yanzu ka ji in ba ni ba?
Me abin gyara kayanka?
Ni rai na fari yake.
A to kai ba dole dama ka ji daɗi ba tunda mun ci ka sirizi.
Messi. Ayya, ai Messi shine bala'i yanzu. Ko tsoro suke ji a duniya.
Baban gan sama.
Baban gan sama.
Yarsa ta ganna me ya ƙi mata aure.
Baban gan sama. Yawa, kana ji?
Eh, ina jin ka, kana ban labari.
Ai gaba ɗaya yanzu ni bal sai dai kawai in yi dariya.
Gaskiya ka Shehu, shikenan.
Wallahi. Shehu, yawa, eh.
Yawa.
Sai a jima ba.
Eh. Ji wancan mutumin. Tuntuni yarsa ta zama gandame mai yaƙi mata.
Tun abin kamar kenan. Yarinya tun tana yarinya karama.
Wallahi.
Tun da kyanta fa. Tun da kyanta wata yarinya.
Hatta abin Eh?
Ta ganda. Ta koɗe gaba ɗaya yanzu yarinya.
Yanzu ka je gidan ba sai ka rasa tsakanin uwar da ma da yar wace ce uwa.
da uba
Duk Bambance.
To ka shawara. To ka shawara. Da kake shiga mana.
Ah, Allah ya sauke.
Hankali a kwance. Ba wahala.
Ni ai an ba da
Ba kuɗi. A'a. Allah shi shawara na baka.
Alƙuran.
Ce ke dai kin fi ganewa. Ana ta cin ribar itace.
To in ban yi ba wa zai yi mu? Dole in ɗan tsaftace gidan ko yaya yake.
Oh baba, ina Hadiza?
Tana ciki.
Kira min ita.
Hadiza! Hadiza!
Na'am baba, ina zuwa.
Maza ki fito, babanki yana son ganin ki.
Wato.
Shi lamari na duniya da kika gan shi nan ko?
Da baya.
Sannan an da lafiya.
Lafiya lau uwata. Hannu ko? Uwata. Da ke nake. Har yanzu a samarin ki babu tsayayye?
Ki ɗaga kai mana ki amsa min.
Wallahi.
To. Ina Hamu da kika gaya mahaifiyarki?
Wallahi baba shi da tun da ya magana bai ƙara zuwa ba.
Hankalina ya kwanta da yaran nan Hamu. Na yadda zai iya riƙe min ɗiya. Ban tursasa miki na ce ki je ki matsa sai kin nemo miji ba. Domin sai ki je ki nemo tumun dare. Ki yi haƙuri. Allah da ya yoki zai baki mijin da zaki aura. Kar ku damu da maganar mutane. Kun
Ai mai gida ka san samarin yanzu ba su da tabbas.
Da rashin tabbacin su ai Allah ya fi su, Allah ne ya yi su ai. In ta ci gaba da addu'a ta riƙe Allah da manzon Allah ba za ta taɓe ba. Ki fahimce ni? Ki zama do tarbiyyar da muka baki mun yarda da ke, mun aminta da ke. Ki haƙuri, ki ci gaba da sallarki da ibadarki da zuwa makaranta a kan kari. Kin fahimce ni? In Allah ya so ya yarda Allah zai baki miji nagari. Kin fahimce ni? Kar ku yi son zuciya. Kar ku yi son zuciya, kar ku bar Allah ku yi wani tunani, ku riƙe Allah ba za ku taɓe ba. Kowane lokaci za su iya zo musu da yaudara, shi yasa nake to ta ki shiga ciki. Ina fatahowa. Ina tahowa ina shan gowa ƴan samari wa ƴan murya ake mun.
Ana cewa me?
Baban ka sama wai ya kau da kai. Ka ki wa ƴarka aure. Sai dai dariya. Sai dai ce Allah Yaro man kaza.
Sa ido sana'ar banza.
Lukui yar ci gida. Lukui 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 yar ci gida. Ke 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 ya za ki shigo mana ba tare da izinin mu ba?
Man matara yanzu ne.
Eh?
Man matara yanzu.
Matara ɗin da ya za ki shigo mana ba tare da izinin mu ba? A kin zo kin same su a waccan sufar da baki fita lafiya ba. Ba a shigo mana nan ba tare da izinin mu ba.
Man matara yanzu ne ke.
Matara zane da Bande bande.
Ba je din gara na ba.
Ga. Me yake tafa da ke?
Dama saurayi na ne.
Na san abin da yake tafa da ke tun baya. So kike yi a mallake shi sai yadda kika yi da shi ko yaya?
Rufe idanunki! Bukatar ki ta biya. Buɗe!
Faje din gara na ba.
Me ya fi ci in kika yi?
Eh, yana son wainar kwai.
Wainar kwai? Idan kika soya wainar kwai sai ki barbaɗa a kai. Ki bashi ya ci. Sa hannun hagu.
Me za a ba ku to?
Kina jina gasasshiyar kaza da mai, kar ki bari ta bushe. Da manta na sai ki rufe ki kawo.
An gama.
Kin tuko?
Sarkin mayu, sarkin mayu, sarkin mayu. Gaba ɗaya ban ji daɗin wannan lamarin ba. Kun nuna min harkar kishirwa, kun nuna min harkar yunwa, ba don komai ba. Mu wannan sana'ar da muke ba ta kishirwa ba ce, ba ta kwaɗayi ba ce, ta a tara kuɗi ce. Kawai mace ta zo ta yi magana, a maimakon ku ce a kawo kuɗi, kawai ka ce a kawo kaji.
Kamar yaya? Tun da muka zo gidan nan mun ci nama? Yau sai rabo da ga nama? Ba idan ji kanshi ba? Dan me ba zan ci a kawo gasasshiyar kaza ba? In ci in murmure. In fita a ga jikina ya bulbul.
Saboda ka ci kaza shi yasa kake so ka ɓata min aiki, shi yasa kake so ka murmushe min aiki na. To da sake, billahi lazi ba ta yiwu ba. Sai dai duk abin da za mu yi da ku akan wannan mu yi abin da za mu yi da ku, sai dai mu ɓata.
Bari ma in tambayi ka, suwa suke nemo maka kuɗin?
Har idan mage ya waye in ɗauko ki daga ƙauye har kin samu abin magana ko? Biki san kuɗi ba, biki san birni ba, biki san ƴan birni ba, na ɗauko ki kin zama mutum, an goge za a yi min rashin mutunci.
An yi din.
Bari in gaya ma wani abu. Kana ji na?
Eh.
Ai hannu ɗaya ba ya ɗaukan jinga, ba kai ɗaya kake wannan abun ba.
Eh.
Taron dangi muke mu yi. To daga yau mun dakatar. Mun tsayar. Za mu tafi.
Alli ne fa yake aiki. Duk inda na zo na murguɗa mutum alli, zan canza masa yanayi.
Ke, yi wannan.
Ɗin me? Kuɗin banza.
Zo.
Kai da hawan angulu da tashin ta duk ɗaya ne. Yawwa, yawwa eh.
Na je.
Mun daina wannan abu da ƙarfinmu da tunaninmu da lissafin ka muke. Ba basira ka ba da kai ko wayanka. Ka gane ko?
Kuna fita.
Taron dangi muka yi.
Dama alli ne. Muna fita zan goga wasu.
Su za ku goga?
Ku tsaya. Haba. Haba dan Allah.
Wannan har ya kai abin da zai zo da mu da ko mu bata. Zaman duniya guda nawa yake? Kwana nawa za mu yi a duniyan nan? Mu tsaya mu haɗa kanmu. Mu tsaya mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya dubu maɗaurin ta ɗaya, ba wanda ya isa ya ci mutuncin mu. Amma yanzu in kuka tafi ni na tafi muka yi uwar watsi, mai gari ya waya?
Kai ne
Daga baya kuma ranmu ya ɓata mu ta kashe junanmu, me ribar mu?
Kai ne ranka zai ɓace, ba ranmu zai ɓace ba.
Sai yanzu ka gane haka?
Eh.
Kana ji na?
Eh.
Abu ɗaya ne. Sai dai idan an kawo kuɗi a lissafa mu san nawa aka kawo. In kuma za a raba, a ɗauko su a zuba su a ƙasa, a ƙirga a kasafta kashi uku. Kaso ɗaya na jeji na ciwo magani, kaso biyu mu raba, kowa ya ɗau ɗaya, ba wani babba ba wani ƙarami. Ka yarda da haka? Mu ci gaba da.
Zan duba an gani.
Da ka duba?
Eh, insha Allah.
To idan ka duba ka nemo mu.
A ku zo mu koma, ba komai za a yi.
Za a yi hakan?
Koma, eh.
Ka tabbata za a yi hakan?
Koma, eh.
Shikenan.